A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Yan uwa masu kallon mu daga wannan kafa mai albarka ta Aminci TV ne mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa muka kasance tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka. Yau insha Allah ta'ala tunasarwar mu za ta tafi kai tsaye zuwa ga iyayen mata, musamman ma dangane da abin da ya shafi zamantakewa tsakanin waɗanda abin da ake cewa abokiyar zama. Kishi an ce kumallon mata ne, amma dai babu shakka kishi akwai shi a musulunci, domin ko dukkanin matar da aka ce ba ita kaɗai ba ce ba, dole za ta yi kishi, za ta nuna damuwa, za ta nuna jin haushi dangane da da ita kaɗai ce amma kuma ga shi an kawo mata wata. Matan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi kishi, ‘yan uwa musulmi. ‘Yan uwa mata, ku sani cewa matan Annabi sun yi kishi, amma kishinsu bai sa sun yi junansu sharri ba. Mun kalli waƙi'i na rayuwar mata tsakanin wanda suke ba su kaɗai ba a gidaje, za ka samu da dama daga cikinsu sukan ɗauki hanyar kama gida da mamaye gida shi ne gwargwadon ƙwarewarki a sharri, gwargwadon ƙwarewarki a cutar da ‘yar uwarki, gwargwadon iya kisisinarki da yaudararki da iya bokancinki da tsafinki. Wasu da dama suna ganin wannan shi ne yake ba su tasiri. Amarya kan cutar da uwar gida, uwar gida ta cutar da kishiya, duka wai saboda wai su kama gida. Sani babu shakka matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun gwada mana mafi girman yadda ya kamata a yi kishi. Sun yi wa junansu uzuri, sun zauna da junansu lafiya, sun yi kishi a inda ya kamata su yi kishi, amma dai ba tare da sharri ba, ba tare da ƙage ba, ba tare da faɗin abin da ba haka ba. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta faɗa cewa ba ta taɓa yin kishi ga wata ‘ya mace ba irin yadda ta yi kishi ga Nana Khadija. Me ya sa? Ta ce saboda yawan yadda Annabi yake ambaton Khadija, wannan ya sanya mata kishi da damuwa a kanta. Amma a gefe guda za mu ga Nana Aisha ita ce mai faɗar falala da daraja na Khadija. Ita take rawaito hadisai da suke magana a kan girman Nana Khadija. Ita take rawaito hadisai da suke bayani a kan irin yadda Allah yake aiko sallama ga Nana Khadija. Nana Aisha ta faɗa a gurare da dama irin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi matsayin Nana Khadija. Ita ce ta ce Allah ya musanya maka wacce ta fi ta. Annabi ya ce Allah bai musanya min wacce ta fi ta ga Allah ya azurta ni da kaza da kaza tare da ita. Amma Nana Aisha ba ta danne wannan falalan ba. Ƙarshe ta rawaito mana abin da Annabi ya faɗa a kanta. Zainab, wacce take ganin sa'a ce, tsara ce ta Nana Aisha ta fuskar capacity da girma da matsayi. Domin ko ita tana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda Nana Aisha take tinƙaho da cewa Allah ya kawo ayoyi a kanta a Ƙur'ani, ita ma Allah ya shi ya ɗaura mata aure. Har tana cewa zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allahu min fawqi sab'i samawat. Amma tare da haka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Zainab kan Nana Aisha bacin an mata sharri, an mata ƙage. Nana Zainab, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ba abun da na sani sai alkhairi a kanta. Ba ta yi mata sharri ba, ba ta yi mata ƙage ba. Abin da ake faɗa na ƙarairayi a kan Nana Aisha ba ta goyi bayan wannan abun ba. Wannan ya gwada mana irin yadda ya kamata mata su yi kishi a tsakaninsu. Inda wata ce ka ƙaddara a zo ana tuhumar abokiyar zamanta da aikata wani laifi. Mijinta ya tambaye ta ya ce ya kike gani, ta aikata ko ba ta aikata ba? Babu shakka da dama daga cikin mata na wannan zamanin a wannan gaɓar sai sun faɗi. Wata za ta ce ai mai gida dama kan mu faɗa ne a ce mun yi mata ƙage, amma abubuwan da take ma sun ninninka haka. Da dama daga cikin mata a wannan lokaci abin da za su faɗa kenan. Amma Nana Zainab, Allah ya ƙara mata yadda, ta kiyaye jinta, ta kiyaye ganinta, ba ta gani ba, ba ta ji ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ta. A da haka ‘yan uwa musulmi, ya ku ‘yan uwa mata, wajibi ne ku kiyaye tsakankaninku, Ku sani wannan zamantakewar da take tsakankaninku, lalle Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye ku a kai. Ku kiyaye kada ku cutar da junanku, kada ku yi wa junanku sharri, kada ku yi wa junanku ƙage. Allah Subhanahu wa ta'ala su ba ku haɗin kai da zamantakewa wacce take ta cikin aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.